أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani mugun abu da ya faru a jihar Kano, wanda labari ne mai sa jiki ya sanyi, mutum ya ji damuwa, kuma tausayi da takaici duk su haɗu su baibaye ka idan ka saurara. Wato wani bawan Allah ne, kullum dai labari irin wannan mara daɗi, labarin an kashe, an raunata, kusan nema yake zama topic a ƙasar nan. A da sai ka ji an ce kisa, a za ka ji an sanar a gidan rediyo an yi kisa, a shekarar ba za ka ƙara ji an kashe wani ba. Wanda ina ɗauke shekara 1, shekara 2 kafin ka ji irin wannan labarin. A ce a kamar ƙwaryar Kano a ce an kashe mutum, to duk faɗin Kano ciki da kewaye sai an ji labarin an kashe mutum, kuma sai kaga an shiga damuwa. To amma yanzu wataƙila a layin ku, a unguwar ku ana iya kashe wani ba ma ka ji labari ba, saboda wataƙila idan aka ci gaba da tafiya da irin wannan mulkin na Turawa, mulkin demokuraɗiyya ɗin nan, tunda kusan zan ce demokuraɗiyya a Najeriya ba ta yi wa talaka amfanin komai ba sai bala'i da musibu da ta janyo, wanda wannan yana daga ciki. Don ba Allah ba ne ya kawo sauyi, wataƙila ko gwamnati ta zama ta soji, domin sojoji ba za su lamunci irin wannan ba. Sai an waye gari ana wuce gawa a titi a jihar Kano, kawai ka wuce da motar ka, a mashin ɗinka, ka wuce a ƙafa ko a keke, ga gawa nan, yara suna wasa suna ganin gawa a gefen titi, ba wanda ya damu an kashe mutum. Saboda me? Ba a zartar da hukunci. To wannan labarin barin kai ku, wani bawan Allah ne aka kashe. Yanda aka yi kisan, an yi kisan ta wata hanya ta yaudara. Waɗanda suka yi kisan sun yi kisan bisa zato da zargi da tuhuma. Shi wanda ya ɗauko hayar 'yan daba ɗin wani mutum ne da yake zargin shi wanda aka kashe marigayi wai yana neman matarsa. To amma mu saurari jawabi na ɗaya daga cikin makusantansa wanda ya faɗi yadda aka ɗauko ƙwararrun makasa da suka bi duk wata hanya ta jini suka tsinke masa, bayan sun yaudare shi sun ja shi gurin da za su halaka shi. A yanayin yadda yake ba da bayanin, shi wannan bawan Allah zahiri mutumin kirki ne, mai zumunci, mai ziyarar makabarta da sauransu. Sannan shi mijin, a fahimta ta ma, da haɗin bakin matar aka gayyato shi ya zo aka halaka shi. Menene ya zafi? Yana neman matarsa, me yasa ya zaɓi ya kashe shi bai haɗa da matar tasa ba? Shin chatting ya samu yana mata zancen banza, ko wani abu makamancin haka, ko ita ce ta kai korafin hakan? Me kuma ya ɗauki mataki na shari'a, ya ɗauki doka a hannu? To ko ma menene, bari mu saru wannan hira mai kimanin minti 9 da 'yan sakanni, hira mai kusan kimanin minti 10 kenan. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Sun kama mutum biyu da kuma mace ɗaya. So an kawo shi cikin jini, ni dai a mace na gan shi cikin jini, jikinsa kuma an sassara shi haka, wani wajen kuma an sa wuka an hurhuda, da inda suka san cewa jini ba zai iya tsayawa ba an huda, to duk sun huda wannan, sun huhuda wa irin wannan wajen, an yanke jijiyar mutum ta kafarsa da shauransu, da kuma sara a kansa haka. So abin da aka kawo shi kenan a da sau aka sauke shi na gan shi.
Tun da fara dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ce ta tabbatar da mutuwar Abubakar Saddiq, mazaunin unguwar Ciromawa da ke unguwar Kofar Wambai a nan Kano, bayan da ake zargin wani mutum shi da matarsa sun yi haye wasu 'yan daba a unguwar Gurin Gawa, inda suka hilace shi tare da hallaka shi a gurin ta hanyar sassara shi da adduna. Har ma dai a cewar sa mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wannan mata da ta yaudari wannan matashi marigaya Abubakar Saddiq da mijinta har ma da 'yan daban da suka gayyato suka yi wannan aika-aika suna hannunsu domin bincike, wanda da zarar sun kammala binciken da suke za su miƙa su gaban kotu. Malam Rabiu Usman Adamu Ciromawa da ke zaman kawu ga marigaya Abubakar Sadiq ya bayyana cewa a waccan rana da wannan mummunan al'amari ya faru, waya kawai aka yi masa inda ake shaida masa abin da ya faru da wannan ɗanasa. Sai dai ya bayyana cewa iya rai da ajali za su bi haƙƙin wannan ɗanasa domin dai tabbatar da cewa an ɗauki matakin da ya dace.
To suna na Rabiu Usman Adamu Ciroma, kuma ana kira na Rabiu Shehu Adamu Ciromawa. Yadda muke da marigayi, wato ɗan yayana ne shaƙiƙi. Kamar a yanzu ce matsayin ni ne kamar mahaifinsa, domin ni na aurar da shi ma wata 11 da ya huce, a watan Maulidi da ya gabata aka ɗaura masa aure a unguwar Badawa.
Labarin me?
Eh to labarin da muka ji shine yan uwana sun fara kira na daga wani wajen, daga gidan mu kenan, cewa an kira wasu ana ba su report cewa akwai shi Abubakar Sadiq an kai shi police, an kawo shi police station na Sheka ba lafiya. To sai muka kasa gane wani irin rashin lafiya kenan, mota ce ta kaɗe shi ko faɗuwa yi a mashin, a'a ko yan kwacen waya ne da sauransu haka dai, ko masu kwacen mashin. To dai ba mu sami Cikakken abin da ya faru ba sai da maka isa wajen tukunna. To ni kuma a lokacin na riga na fita wajen aiki, ina Riba Road. So don haka kaga na fi kowa kusa da Sheka Police Station kenan. Da haka ne sauri na garzaya zuwa police station na Sheka. Kuma ina zuwa na tadda taron mutane da wata mota Corolla 14 kenan, kuma da taron mutane, amma sai suke gaya min cewa, suka tambaye ni ya nake da shi wanda aka na gaya musu cewa matsayin uba nake a hannun a wajensa. To da haka daga nan kuma sai suka gaya min cewa to an ɗauke shi zuwa asibitin Murtala, emergency kenan, domin a duba lafiyarsa, tun da lokacin da aka kawo shi wajen sun ce yana yin motsi. Da haka har wannan lokaci dai ban gan shi ba. So bayan kamar minti 40 ina wajen. To da haka sai kuma naga to asibitin Murtala kuma ya yi kusa da unguwar mu cikin gari. Da haka me na ce na baro Sheka Police Station, sai na kira yan uwana na ce to su su zo asibitin Murtala domin su duba shi. To so ko da suka je wajen kuma sai suka ce eh, an zo da shi, amma kuma an koma police station da shi. To da haka dai muna nan a tsaye sai aka kawo shi. To kuma dama yan sanda sun tabbatar mana da cewa a mutanen unguwar Gawa, inda abin ya faru kenan, sun yi ƙoƙari, sun yi hoɓɓasa, sun kama mutum biyu da kuma mace ɗaya, a inda mutum ɗaya kuma ya gudu. Kuma muna da labarin cewa ma ya kakkaɗe mutane, ana tunanin wani ma ya mutu cikin waɗanda ya kaɗe ɗin haka. So an kawo shi cikin jini. Dan ni da na ji dama abin da ke tambaye su kenan, a accident ne, a yan kwacen waya ne, a masu kwacen babur ne, da suka ce a. So to daga baya dai aka kawo shi a mace. Ni dai a mace na gan shi cikin jini, jikinsa kuma an sassara shi haka, wani wajen kuma an sa wuka an hurhuda, da inda suka san cewa jini ba zai iya tsayawa ba an huda, to duk sun huda wannan, sun huhuda wa irin wannan wajen, an yanke jijiyar mutum ta kafarsa da shauransu, da kuma sara a kansa haka. So abin da aka kawo shi kenan a da sau aka sauke shi na gan shi. To wannan shine abin da na gani. So daga nan kuma yan sanda sun nemi dama mu yi report, mu shiga mu a ɗauki statement. Na ce to statement ina mutanen da? Sai suka ce a ai mutanen suna ciki, ba lallai sai na gansu ba. Na ce to shikenan. A kuma lokacin da labarin ya same ni, to dama ina da dan uwa lauya wanda ake kiransa Nura Yusuf Garba. A lokacin yana kotu a Rijiyar Lemo ma. Na kira shi na ce to da Allah ya yi roshin ya same ni a Sheka Police Station, ga halin da ake ciki. So nan ba zai daɗewa ba kuma bayan ma na yi statement na farko, to ya zo ya ƙara ba da ƙarin haske cewa to ai san da kai statement, ka fara statement, baka ma ga gawa din ba, a labari ne kawai. Na ce eh, gaskiya ne. To muna so mi further statement. Da aka maka ƙara statement a kan yanda a kawo shi cikin jini kuma a mace.
Sun ma bayanin hakikanin me ya faru?
Eh, yanda 'yan sanda suke nuna min cewa a wata mu'amala ce dai ta shiga tsakaninsa da matar wani mutum. Misali, bayan kuma an zo wajen statement da shauransu, muke gano cewa harka ce irin ta tallace-tallace a cikin waya da shauransu. Ita sun ba da shirin cewa kamar tana sai da tararruka haka. To kaga duk mutumin da har ya bar matarsa take yin kasuwanci kuma irin na zamani, ai kaga ba shi da wani kayyade mata cewa da wa za ta yi magana, da wa za ta yi magana, tunda sabga ce ta kasuwanci. Duk wanda Allah ya kulla kasuwancin nasu da shi yana tafiya, dole za a ga cewa conversation ɗinsu, maganganunsu da yawa fiye da wanda baya misalin mu'amalar da ita na kasuwanci ɗin. To haka a lokacin ne muke tunanin cewa, ko kuma aka gaya mana cewa shi mijin wannan ne abin da shi yake zargi cewa yana kula matar shi, ita kuma matarsa a ba wai yana kula ta akan wani abu ne ba, illa akan kasuwanci. Domin bayan mun gama cike duk wasu takardu da ya kamata, an kawo, an yi medical report da kuma statement da an riga an gama, har da na mai unguwar can, unguwar ma da abin ya faru. So sun sallame mu daga nan, tunda za a ɗauki gawa zuwa a yi mata sutura, sannan kuma su wanda suka aikata laifi za a tafi da su State CID kamar yadda doka ta tanada. Don haka bayan mu mun ɗauke shi zuwa sutura, yan uwana wanda da shi lauya Nura a ciki suka tafi State CID tare da su wannan masu laifi. So kuma daga can nake samun labarin ga abin da ya shiga tsakani din. Don haka shi kuma mijin ya ɗauki wannan hukuncin a hannunsa, ya gayyaci, zan ce haya kilas haka, ya gayyace su don su taya shi yin wannan ta'addancin da suka yi shi Abubakar Sadiq, ta hanyar ita matarsa ta dinga kiransa, tunda muna da labarin cewa mutanen 'Yan Sheka ne sun ja hankalinsa zuwa har unguwar da ake kira Gurin Gawa. Kuma daga baya na samu labarin shi wannan wanda ya gayyaci a kisa din yana yin gini ne a wajen. So waje ne da ya san cewa ba mutane, more especially ranar Juma'a. To haka dai Allah ya sa kuma makota suka dan kula da cewa fa akwai bakin ido sun shiga musu layi, ga mota ba lamba, kuma cikin motar tasu ma akwai irin tag ɗin nan da ake sa. Wani lokacin wani za ga ya sa irin na road safety, wani lokacin wani za ga ya sa na police, me ake na yan sanda, irin wannan da ake cewa membership na mutum ya membership da police haka. To sun sa irin wannan, kuma sun yi shiga ta ƙananan kaya wanda yake nuna cewa dama za su aikata wani laifi wanda yi kama da kisa din haka da shauransu. To wannan shine abin da yau kana. Daga baya kuma muka ɗauko shi mun masa sutura kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada, aka kai shi makabarta Abbatu, aka binne shi misalin ƙarfe 6 da 'yan mintuna haka. Eh, matakin da muka ɗauka shine a matakin da shari'a ta ɗauka cewa daga nan Sheka Police Station sun gaya mana cewa case ɗin ba na nan wajen ba ne ba, na haka za su tura mu zuwa Bompai kenan, State CID Bompai. Na haka mun ɗauki matakin already, mun riga mun saka lauya, wanda lauyan nan muna da shi dama, mun saka shi a ciki domin bin diddigi da kuma bin hakkin abin da shi aka yi wa Abubakar Sadiq. Haka mu abin da muke fata shine a yi adalci kuma a yi bincike wa akan wannan mutane suka aikata wannan ta'addancin, a yi musu hukunci, a yi musu hukunci daidai da abin da suka amsa sun yi, domin ba sa musu a statement ɗinsu na farko da aka yi a Sheka Police Station, ba sa musu. Haka zalika kuma a nan State CID din ma ba sa musu. Mutum biyun da aka kama da kuma ita macen da aka kama a matsayin matar mutum ɗaya daga cikin wayannan mutum biyu. Eh, saboda kamar abin da muke fata shine a zartar musu da hukunci, tun da dama ba ma sa musu sun aikata wannan abu, ba ma kuma sa kamar regret ma na cewa sun aikata wannan abu din. Wallahi nakan iya tana shi Abubakar mutum ne na kowa, mutum ne na kowa. Don a ranar da zai rasu dama already muna wajen zaman makoki na rasuwa da aka yi a gidanmu, an yi sarka uku kamar yadda ake bisa al'ada. Saboda haka daga wannan wajen sarka uku mutane da yawa sun yi wasa da dariya da shi, da yawa sun yi wasa dariya da shi. Matarsa ma ta kira shi take zaulaisa cewa ta haihu, don za ta iya haihuwa dama yau ko gobe, domin saura kwana ɗaya ya mutu ma ya je ya siyo kayan jinjiraye, ya siyo kayan jinjiraye. Ba mamaki an gaya masa cewa za a haifa mishi mace ne ko namiji, to ya siyo kayan wannan jinjiniya da yake sa ran matarsa za ta haifa, tunda kamar da na gaya maka aurensa yau wata 11 kenan, wata 11. To kuma a bisa al'adarsa mutum ne ma abokin zuwa makabarta. Duk mutanen da suke makabarta Abbatuwa sun san shi, don ko a ranar bayan sarakar ukun nan da aka yi ya ji ya yi ziyara. Yana da irin 'yan tukwane da ake ɗorawa bisa kan kabari ana zuba ruwa, duka ya yi wannan abubuwan a wannan ranar.
Ce yan masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari yadda waɗannan abubuwa suka wakana, kuma na san an shiga damuwa saboda irin wannan labarin yana tada hankali, musamman idan labarin ya ritsa da wato kisa ne na gila, kisa ne na yaudara, ka shammaci ɗan adam ka kashe shi a yanayin da shi bai shirin faɗa da kai ba. Sannan ba kisa ne da wasu mutane da suka taso da sunan ɓarayi ba, a yaudara ce. Kisa ne mafi sharrin kisa wanda a addinance da dokar ƙasa wanda aikata ya cancanci a masa kwakwaran hukunci. Kisa ne da cin amana da yaudarar ɗan adam. Sannan yanda ake ba da labarin cewa ga yanda ɗabi'arsa take, ana alakanta shi da cewa mutumin kirki ne, mai ziyartar makabarta, mai zumunci, mai son jama'a, dama haka ƴan uwansa za su faɗi. Wannan ba zai hana mu bincike, kuma za mu ji wani iri, dama ba zai hana mu bincike abin yanda ya kamata ba. Da farko mun ji cewa ita matar online business take. Mun ji cewa mijin ya zargi cewa yana neman ta, amma mun ji cewa ga kalar sana'a da take na online business, tana sai da turarruka ne. To ba a ji bayani daga ɗaya ɓangaren ba, za a yi hukunci a ce kai tsaye ya neme ta ko bai neme ta ba. To amma shin wani irin nema ne? A matakin da ya ɗauka na ɗaukar doka a hannu akan shi mutumin kaɗai, da yadda bayanin ya nuna kamar da haɗin bakinta aka raga sa, labarin ya ba da hoton cewa ɗayan biyu: ko dai ita matar ita ce ta je ta yi reporting ɗinsa a wajen mijinta ta ce ya neme ta, ko kuma shi mijin ya ci karo da wani abu na tattaunawa da bata dace ba, ko dai ya ga wato iya maganganunsa bai gana ta ba, ko saboda ta goge, ko saboda bata zaƙe ba, shi ya fi zaƙewa, sai ya ƙi ganin laifinta yadda ya kamata, ya fi ganin laifin shi wancan ɗin, ko kuma a'a, ya ci karo da wato chatting ɗinsu a gabar da nasa ya gani, ita kuma nata an goge, kasancewar masu chatting na rashin gaskiya suna gogewa ne. To kuma shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata haziki ya gane, dan mutum yana tuhumar wani da chatting da ta wata hanya da bata dace, misali, ba na son buɗe ƙofar sharri, mutumin da yake sa ido akan matarsa.
To fa kai yarda cewa kullum baya ganin chatting a wayar ta yanzu cewa ba matsala. A'a, ai ka zo ka tarar da chatting gashi nan wanda aka faro, misali wato an faro wannan chatting din tun farko, daga farko ya tafi ya tafi, gashi na wataƙila na sati ɗaya, sati 2 ba a goge komai ba. Ka bibiya baka samu komai, to wannan shine kwanciyar hankali. Amma ɗayan biyu, in ka tarar da chatting an misali kamar da kasancewa in ka tarar da chatting mara daɗi ka tadda, to fa in ka tarar da ana chatting din amma ana gogewa, nan ma wata matsalar ce, matsalar ce. Akwai tuhuma mace ta riƙa goge chatting ɗinta da wani, akwai tuhuma. A taƙaice dai akwai yiwuwar cewa ya ga abin da ya fi jin haushin shi wannan ɗin sama da ita. Da ba mu sani cewa mata su ne tushen musibu da suke faruwa a wannan lokacin. Ka kuma ta Ummul Khairi, mata ƴan uwanta su suka yi mata shari'a aka kashe ta ba bisa ka'ida ba. Sai kuma gwamnati da ta mai da kin zartar da hukunci a matsayin hanyar da za ta tafiyar da tsarin zamantakewa a yau. Gwamnati ita Allah ɗora jinin al'umma a kanta, ya ɗora nauyin haƙƙin zaman lafiya na ƙasa, wato tsaro da ba da aminci da zaman lafiya na 'yan ƙasa a hannunta. To amma kuma abin takaici, lokacin da mai laifi zai aikata laifi, gwamnati ba ta wajen. Mene wanda za a zalunta ba a bashi cikakken tsaron da mai laifi in ya zo za a gan shi, duk da ci gaban da duniya ta yi a yanzu. Amma bayan ya aikata sai ka ga ya samu wata kariya. Me nake nufi da kariya? Ba daɗi a ɗauki doka a hannu, domin ɗaukar doka a hannu shi baya ga abin da Ummul Khairi ta abin nan aka mata kisan kiyashi. To amma za ga in an kama shi, wace irin kariya yake samu? Shine kariya daga a kashe shi. Wataƙila inda an bashi yana yawo a titi, yan uwan wanda aka kashe ba za su bar shi ba. To da gwamnati ta kama shi, da ta ƙi zartar mai da hukuncin kisa, ya zamanta hukuncin da ake iya yanke masa ɗauri ne, wataƙila a ce ɗaurin rai da rai tare da horo mai tsanani. Mutum wataƙila ya yi kisa lokacin yana da shekara 25, an ɗaure shi, ba mamaki a ɗaurin rai da rai ɗin nan a prison ɗin zai mutu tare da wahalhalu da zai ƙare rayuwarsa a ciki, kwana a guri kuntatacce, wasu ma inda ake ajiye su, inda mutum zai ci nan zai kashi ya fitsari, sa su aiki mai wahala da horo mai tsanani. Da kwanaki akwai wanda ya taɓa neman mu je prison mu ga irin wahalar da suke sha, sai an taimaka, sai an tausaya musu, da kuma zuwa su ba su tallafi. Za a zo a sha ruwa, ruwan abincin da za su buɗe baki yana gagarar su, ruwan da za a ba su ruwa ne mai zartsi na burtsatse za a kawo musu. Za ka tarar da mutum da yawa an cunkusa sa ɗaki. Wani ya ce taga ce, mutum zai zo ya tsaya a bakin taga ya shaƙi iska, sai ya kauce, sai wani ma ya zo ya tsaya. Ga sauro na masifa, ga abubuwa na zaluntar juna da suke a tsakaninsu, ga kuma horo mai tsanani, sa su aiki mai wahala. Shi yasa duk mutumin da ya je prison wasu shekaru kaga ya fito, sai ya fito ga ba lafiya, sannan ka gan shi ya tsufa, shi kaɗai san bala'in da ya gani. Duk wanda ya je prison ya rayu a prison ya san cewa ya rayuwa a gurin da ya fi kama da lahira. To wanda aka ɗauke yankewa ɗaurin rai da rai, haka zai ƙare rayuwa. Kaga ba rayuwa ce mai daɗi ba. Ko kuma in ya yi shekara 40 a prison ko 50, wata gwamnati zo ta ce ta yi afuwa a sake shi, zai fito ne a tsoho. Kaga shi ma ya ƙasar rayuwarsa, ya hana muta kansa ƙuruciya, ya ƙare rayuwa a prison. Akwai wanda na sani aka nuna mun shi tsoho ne, yana tafiya a duke ba iya daga wannan, ko da bai ba rayuwar prison ya ba, dama ya ce wannan dukawar. Aka ce wannan tun yana ɗan saurayi ɗan shekara 18 ya laifi aka kai shi prison. Sanda ya fito aka sako shi ya kusa shekara 70, ya kusa shekara 70, ya shafa gwamman shekaru a ɗaure. To waɗanda suke wannan kisan yawanci fa inda rayuwa take tafiya kenan. To wannan mataki ne, tabbas hukunci ne, amma shin bai zame masa kariya daga kisa ba? Inda a ce gwamnati in ta kama kashewa take yi, ba zai sha'awar ya aikata ba, wani sama ba zai sha'awar ya aikata ba. Amma wannan tsarewar da wani yanke musu hukuncin kisa da ɗaure rai da ake yi ya hana na titi su ɗauki doka a hannu, amma ita ma kuma gwamnati ba ta ɗauki dokar da tafi dacewa ba, shine a ɗauki matakin kashewa, sai dai a je a turke su, a je a riƙa azabtar da su a prison. Wannan azabtarwa haka ne, dan wata azabtarwa gwanda ma a kashe kanka huta, dan wallahi rayuwar da wani yake a prison gwanda ya mutun ya huta. To kuma dai menene hakikanin gaskiya, gwamnati ta taka rawar gani wajen yaduwar irin waɗannan laifukan na zub da jini ta hanyar ƙin zartar da hukunci. Ko ni da nake wannan bayanin a yanzu, wani zai ce kai duk fa surutu kuke yi, duk wannan maganin haka za ku ta yi har abada in dai a mulkin da tabbas wannan haka yake. In ba tsarin Allah ya koma yanda ya kamata ba, wannan haka ce za ta ke faruwa. Sai dai mu sani cewa ƙasashen duniya irin su America da suke demokuraɗiyya din, hatta Faransa da take kusa da mu, irin waɗannan laifukan ba wai ba a yi ba, amma ba sa yawaituwa su zama topic kullum in ka buɗe abin da zaka ji kenan, saboda ba su bar abin sakaka kamar yadda mu muka saki ba. Suna ɗaukar matakai masu tsauri, wala Allah waɗanda suka wuce irin na nan, da ba da matakai na kariya da tsaro da in mutum zai aikata hakan zai masa wahala.
Wa ƙarshe da wuya ya sha. Amma mu irin wannan nawa aka yi suka sha, suka kisan ƙarshe kuma suka ci nasarar guduwa ma ba a gansu ba. Wannan ba Allah ne ya tona asiri. To na yi maganar mace, galibi mata wallahi tallahi su ji tsoron Allah. Yanzu ita wannan mata wajibi ne a tsananta bincike a kanta. Da yawa mata irin masu online business nan suna jefa maza da yawa cikin bala'i. Wata wallahi ita za ta ja shi da rudani, abin nan abin da za ta ruɗe shi. Yanayin yadda ake bada labarin yanayi ne da ya nuna kamar shi mutumin kirki ne, yaro ne duka, an ce bai daɗe ma da yin aure ba. To irin wannan matan masu online business, daga cikin shi sa duk abin da shari'a ta hana kiyayewa shi yafi. Kuskure mafi girma da zaka ka ban matarka ta riƙa online business ɗin nan, saboda zaka buɗe ƙofa ta riƙa waya da maza kala kala, mata kala kala, da na ƙasar da wanda ma yake a waje, duk zai iya kiranta. Ƙarshe idan mace tana online business, idan mace je ta gayyato ma bala'i irin wannan, ta sa ka kashe wani ba, ko ka yi rigima da wani, ko ka bata da wani ba, to kai za ku bata da ita. Galibi matan da suke online business zaka tara kan garewa ba za su ki, saboda mace in ta fara jin kuɗi a hannunta ji take namiji fa bai isa ba wani shege, ita ce kanta. Da yawa matan da suke online business, wallahi tallahi shi business din shine sanadiyar mutuwar auren su. To kuma Allah kaɗai san mata masu online business waɗanda suka zama karuwai, tantagaryar karuwai. Ina gaya maka wannan saboda me? Mace ce tana da lambar maza sun fi 100 a wayarta, wancan ya kira ta, wannan ya kira ta. Kamar da namiji yake dan adam, ita ma 'yar adam ce. Kamar da ka san idan mata daban-daban za su kira ka, a kowace duk yanda ka kai da tsoron Allah da takatsantsan murya ta sai ta ma daɗi. To ita ma macen haka ne. To irin wannan yanayin namiji ta WhatsApp zai ga kaya ya mata magana ta WhatsApp, zai yi voice, za ta bashi amsa. Duk inda ta kai da takatsantsan, sai wani yayi magana da zai yaudare ta. To sannan kuma ma su matan ba sa iya kiyaye, za ka ga ba sa rabuwa da sa hotunan su a status. Matar aure tana business tana sa hotonta a status, ta yi kwalliya, wani mai cutar zina in ya gani ya fara bibiyar ta, da abin da ya faru shikenan. Kaga suna sa hotunan su a status. Sannan wani lokacin wani za a yi doguwar waya ana zance na business, ana kaza ana kaza, har sai ta kai ga matakin da wata rana ma zai ce ai har gida zai zo ya ɗauki kaya, ko kuma ita ta je ta kai masa inda yake. To duk alfashin da ta faru shi yasa matan da suke business online, ban ce duka ba, amma dai akwai waɗanda tuni sun gama lalacewa. Mutum ya halatta matarsa ta yi kasuwancin da za ta zo tana cin amanar aurensa ba tare da ya sani ba. Dole a kula da wannan. To da haka wata kuma irin wannan da za ka bincika shi wannan yaro, wataƙila ka samu ta yi abubuwa wanda zai iya gani ya kyasa, sa hotuna a status ya zaci ma ba mata aure ba ce, ko ta fuskar hira ta ɗauko masa wata hira da za ta yaudare shi, yayin da shi ɗin shaiɗan a matsayinsa na ɗan adam zai iya ruɗuwa da ita saboda ganin hotunanta a status, ko ne yadda take masa murya in sun ya kira ta a waya ta riƙa ƙasa ƙasa da murya, ko kuma ta yi masa voice da murya mai daɗi, wacce dama ana gargaɗar mata magana da irin wannan salon, shaiɗan ya ɗan sami abu a ransa, tunda yana ganin ba wanda yake ganin su, har ya bujuro mata da wata magana. Duk fa ba ta ne yayi ba, amma mai yiwuwa ne. To saboda haka mugun abu ya riga ya faru. Dama dai Allah ya riga ya mana falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba umarnin manzon Allah su kiyaye fitina ta same su ko azaba mai raɗi ta shafe su. Yana daga cikin fitina da azaba irin wannan. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata maza su gane, ba laifi mace ta kasuwanci, amma duk kasuwancin da zai bayi ga matarka sai ta yi waya da wani gardi ya kira ta, ta kira shi, sai ta yi chatting da wani, ta yi voice ya saurara, ya yo ta saurara, kana gida ko baka gida, da rana ne ko da daddare, ka kiyaye wannan. Domin wannan kadai cewa da za su yi suna magana ta WhatsApp shi da ita, daidai ke da su kadaice a ɗaki shi da ita, komai yana iya faruwa. Duk matan da suke irin wannan business ɗin su sun sani, ba wacce za ta ce wani bai taɓa taya ta ba. Duk wacce take business online, wallahi ba wacce za ta ce wani bai taɓa mata abin da bata gamsu da shi ba. Ita ma kanta inda za a tsananta bincike, wata sai ta ce wata ran shaɗan ya so ya fuzge ta hakan nan, wanda suke hulɗar kasuwanci ta ji tana nema ta je tana san shi. Nawa ne wasu masu irin wannan online business din, wata a cikin kwastomominta ko 'yan kasuwa da suke hulɗa za ta ruɗu da shi, ya zuga ta ta kashe aurenta dan ta je ta aure shi. Nawa ne, nawa aka yi ta kashe aure, ta cewa mijin fitina, ashe a mutanen ta na online business ta ga wani, ta zaci zai zama mata alheri, ta zaci cewa zai mata abin sama da namijin mijin yake mata. Ƙarshe sai ta je ta yi auren, ta je ta aure irin wannan ɗin, ta gane shayi ruwa ne, yaudara ce, packaging ne kawai. Nawa aka yi? To saboda haka kawai shi abin addini ya hana a kiyaye. Ita mata aure wannan zaman auren aka santa da shi. In mace za ta yi kasuwanci, ta kasuwancin ta irin normal da aka sani na mata a gida. In ma online business din za ta yi, to a sa matakan da mijinta shi zai ke monitoring din abubuwa. Idan an sa kaya an yi magana ko menene, ya zama mijinta ta buɗe group da ita da mijin suna gani. Ya zamanto group ne, duk wanda zai mata magana sai dai ta can.
Shi zai gani iza, amma privately ba wanda zai yi magana da ita. To amma yanzu haka suke, yanda suke yi gaba ɗaya, za a zo mace ta ɗora abu online, duk sanda wani ya gani zai mako mata kira, ya kira, a kira ta ta WhatsApp, a kira ta ta kira kai tsaye, duk ta ko ina dai, a kira ta offline, a kira ta online. Da haka idan namiji yana son zama da matarsa da gaske, yayi duk yanda zai raba ta da irin waɗannan kasuwancin. In ka san ma mace kai kana da kishi, kana so ta irin tun wato ka zauna da matarka, to tun farko ma kada a fara. Idan ku ta dage sai ta yi, to kan ma ka auri macen da take akan ra'ayin sai ta irin wannan online business din. Amma ba ina korafa cewa in an yi ana wasu suna yi lami lafiya ba, amma dai matsalolin da ke ciki su nake duba. Duk wanda ya faɗa wata fitina a irin wannan dalilin, ina zaka bincika zaka samu daga ƙaramin abu abin ya fara. Shi ma bai zaci haka za ta faru ba, wataƙila yana ganin za ta kiyaye, ko ma ita a yanzu a lissafin ta kamar ta kiyaye din ne. Ita mata wannan, ita irin kiyaye da za ta yi kenan ta yi sanadi a kashe wani. To sannan su ma maza waɗanda suke yin hulɗa da mata su ji tsoron Allah. Wajibi ne namiji ya yi taka tsantsan, ba wai matar aure kawai ba, ko da budurwa ce, duk wata alaka da kasan ta haramci ce ka nisanta kanka da ita. To balle kuma a ce matar wani ce. Shi kansa kasuwancin, in ka fahimci mace tana da aure, dole ne sai ka yi da ita, ka je wani wajen ka siya mana. Daga nan da ka fara mace ta sa abu online, ka fahimci mata aure ce, in ka siya so ɗaya ka ƙara koma. Ai akwai 'yan mata masu yi, ka je ka siya, dan kada ma shi ya bullo maka a jefa ka a matsala. Da haka jiya a wancan tsokacin ne game da wacce ta yankewa saurayi al'aura na faɗa, kuma shi da abin da nake maimaitawa a yanzu: duk wani abu da za a gina ba a bisa tsoron Allah ba, ƙarshe sai Allah ya muku ukuba da junanku. Duk wani namiji da mace za su kulla wata hulɗa ta soyayya, su haɗu akan saɓan Allah, su fusata Allah, to ƙarshe idan fushin Allah ya zo zai gwara kansu ne, ko dai wani ya kashe wani a tsakaninsu, ko kuma a zo a ta fama shari'a, wani abu ya gifta wanda za su zama makiya, suna tsinewa juna tun daga duniya kafin a ji ranar gobe alkiyama su haɗe a wutar jahannama suna la'antar juna. Allah ka kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.